Yanzu haka da nake maganan nan, yau ɗin nan wani aka kai shi kabari. Yau ne zai yi kwanan farko. Ya saba sanin yadda dare yake da yadda rana take. Ya saba sanin dare lokacin bacci ne, da rana kuma sai a farka, sai a shigar harkoki. Zai shiga wata irin rayuwa wanda bai sanya ita ake yin ta ba. Ya saba rayuwa a nan ta yadda in yayi bacci rana ta yi, za a tada shi a ce mishi gari ya waye. Zai je kwanta a inda ba wanda zai zo ya tada shi, baya gane yaushe ne dare, yaushe ne rana. Wannan rayuwar da waɗansu suka fara a yau, waɗansu suka daɗe suna yi. Shin kana auna kai daren farkonka na ranar da za ka je ka fara, ya za a yi a ranar? Yanzu akwai wani mai hankali a cikin da ya samu admission zai zo makarantar nan, amma bai taɓa tunanin ya za a yi ranar farko in ya je registration, ranar da zai fara shiga aji, ranar da zai je fara haɗuwa da abu kaza. Kowa sai da ya ta wannan tunani, ya ta plan. Babu wanda ya taso daga gidansu kawai ya saba jakarsa ya fito, face sai da ya ɗan nemi kuɗin da in ya zo zai biya abu kaza da abu kaza, zai ci abinci, zai kama ɗaki, zai nemi. Kowa ya ta shiri akan ranarsa ta farko. Wannan ranar farko da kake ta hargowar nan, ranar ƙarshe kenan ta wani. Kana murnan kana shiga, wani kuma yana fita. Ko ka yarda ko baka yarda ba, haka za a yi a wannan duniya. Ranar da ka shigo kana murna, to haka ranar wani kuma ya fita yana murna. To za ka fita a wannan duniyar ko kana murna ko baka murna, wani kuma a ranar zai shigo. Haka Allah yake yi tun da, bai taɓa dainawa ba, kuma wallahi ba za a daina a kanka ba, sai ka tafi wata rana. Yadda yanzu nake magana kana kallo na, ina kallon ka, kana ganin zancen haka ne ko ba haka ba? Wallahi wata rana yadda yanzu kake kallo nan kana ganin mala'ika ne ido biyu, kuma ya ce na zo mu tafi, kuma wallahi tallahi sai ka tafi. Ba a taɓa samun ran da ya zo ya kuskure zai je wurin wani sai wancan ne ya ce masa wrong number. Ba a taɓa yin haka ba. Bai taɓa buga waya wa wani ya ce masa ina zuwa ba, balle ya shirya. Ganinsa kawai ake yi. Shin kana yi wa kanka lissafi akan waccan rana? Wai ɗan kwana, idan ba za ka iya lissafin shekara 100 na bayan ka mutu ba, ya ba za ka yi lissafin ranar farko ba? Alal akal ka tsaya ka yi tunani cewa daga ranar ne fa za a fara activities irin na kiyama. Idan aka tona rami, aka turbuɗe ka, aka watse, waɗanda suka fi son ka, suka fi ƙaunar ka, in sun gama daɗewa shine su maka minti 30 bayan an gama binne ka. Wallahi duk za su koma harkoki da kake ji kana yi a yanzu nan, za su ci gaba da tuna waɗannan harkokin, ina za su ɗora inda ka tsaya. Ranar kuma ita ce ranar ka ta farko a kabari. Kana jin su suna juyawa za su tafi harkokinsu. Da duk inda za ku je ana tafiya tare, mun shiga tare, mun fita tare, amma wacce ranar za su juya su kama hanya, kai kuma su barka a wurin kai kaɗanka. Akwai wani makoci a gaba, a gefen ka gabar, akwai wani makwabci a yamma, amma wallahi ba za ka iya kwankwan ya amsa maka ba. Ba ƙofa a tsakaninku, ba maganar maƙwabtaka irin ta wani mu ɗan tattauna mana. Babu ziyara a tsakanin makoci da makoci a cikin kabari. Yana sha'aninsa, kana naka. Idan ka je ka leƙa, za ka ga kaburbura a jere, ga suna haɗe, amma ba alaƙa tsakanin wannan da na gaba. Kowa yana sha'anin gabansa ne. Likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Ana farawa ne tun daga ran da aka binne ka. A lokacin ne fa za ka ga waɗansu baƙi, irin baƙin da baka taɓa ganin irin wannan halitta ba. A nan duniya kana je ana ce mala'ika, to a ranar za ka gansu, ko ba su yi introducing kansu sun ce maka ni ne mala'ika ba, za ka gane waye mala'ika. Ba wani mutum da zai kwanta a wannan ramin a binne shi face sai ya ga mala'iku guda biyu.
Babbar damuwa akan mutuwa abu biyu: yaya ake mutuwa, sannan yaya rayuwar bayan mutuwa take. Wannan shine babbar damuwa akan mutuwa, ba sunanta ne damuwa ba. Ka dai gagawa an ce ya mutu, me ya faru? Ba mu taɓa samun ko ɗaya ya dawo ya ce ga abin da ya faru ba. Wannan abun tsoro ne. Al-Imam Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, Allah ya masa rahama, an tafi makabarta an binne wani, sai aga ya tsaya yana ta kuka. Aka ce me ya faru? Ya ce duk wata rayuwa da nan yadda na ga wannan wurin shine farkonta, ya ce to ƙarshenta abun tsoro ne. Ya ce duk wata rayuwa kuma wanda nan wurin shine ƙarshenta, to ya kamata bayanta abun banza ne. Ya ce kabarin nan da nake gani shine farkon wata rayuwa. Ya ce wannan rayuwar abun tsoro ne a ce da irin nan za a fara. Ya ce to ka san can gaba ya fi tsoro akan yanzu. Ya ce duk rayuwar da kuma an gama ta ne aka zo nan, ya ce to baya abun banza ne, ba shi za ka damu da shi ba. Ka lura da wannan rayuwar wadda duk yadda mutum ya kai a matsayi da daraja iri ɗaya ne. Summa amatahu fa akbarahu. Ka mutu an binne, kowa ma da ya mutu an binne, kuma a iri ɗaya. Lokacin da muke da rai ana gane bambancinmu a matsayi, ana gane bambancinmu a kyan fuska, ana gane bambancinmu a ƙabila, ana gane bambancinmu a jinsi, ana gane bambancinmu a suturar da muka sa ko a zaƙin bakinmu. In an riga an mutu iri ɗaya ne. Baka taɓa shiga makabarta ka ce kai akwai alaman ta nan wane babba ne, wane ƙanana ƙananan ne, iri ɗaya aka zama. Ya ce wannan rayuwa da irinta aka ƙare, ya ce to ya kamata rayuwar baya ka ɗauki izina ka gane cewa ba komi ba ce. Ai ba wuri ba ne da nisa, makabarta ba ta da nesa da unguwarku. In ka fita ba daɗewa za a yi ba za ka je. Duk wanda ka ga an mutu an kai shi wurin a ranar aka isa, ba nisa. Ya kamata ka gane duk wurin da daga gidanku in ka fita za ka koma can, ya kamata ka gane babban wuri ne can ɗin ya fi nan. Kuma sai ka gane duk waɗanda suke cikin wannan makabartar sun fara rayuwa a cikinta kafin ka shiga gidanka. Don haka an fi daɗewa a can sama da daɗewar da kai a gidanka da wanda za ka yi a nan gaba. Ya kamata can ka fi bashi muhimmanci sama da nan. Mai hankali ke gane wannan, wanda bai da hankali baya tunanin can. Wanda ya fara mutuwa na farko, wanda aka kashe tun zamanin Annabi Adam, yau shekararsa nawa? Yana can. Waɗanda suka biyo bayansa yau shekarunsu nawa? Suna can. Ana ta tafiya kuma ba a ce can ya cika ba, a dakata sai an samu space kafin a fara zuwa. Yanzu an fi ɗiban mutane ma ana kai su can, kuma ba wanda ya dawo. Babban wuri ne, duk wanda ya je wallahi sai ya samu wurin zama. Don haka waccan rayuwar da abin mamaki can in an je ya fi faɗi, amma a tsugugu za a je. Kabarin da za a buɗa a ajiye ka, za ka samu tsugugun wuri ne ɗan ƙarami, amma in ka shiga sai ka gane ashe babban wuri ne. Kowa ya shiga tsugugun wuri an rufe, kaga ya takure shi, amma shi ya san cewa wurin ba ƙarami ba ne, saboda ya rinka ɗiban mutane, kuma zai ci gaba da ɗiba sai kowa ya ƙare. Akwai ranar da za a wayi gari ba kowa mai rai sai Allahul Wahidul Qahhar. Kana tuna wannan ranar? Wannan shi yasa ambaton mutuwa ya zama dole a gare mu, ba don muna so ba, sai don saboda ambaton tan yafi mana dama dama. Idan ta zo wa wani naka zai rage maka idan kana yawan maganar ta, dama ka san akwai ta a kusa. Sannan idan ta zo gare ka, za ta zo ta same ka kana da shiri, saboda dama kana maganar ta. Amma baƙon da baka san zai zo ba, ba za ka shirya masa ba.
Tana ciki, tsaka tana daga cikin makiyan ɗan adam. Tsaka tana daga ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka je ana ainihin saka Annabi Ibrahim a wuta, ita ce ta je ta rinka busa bakinta tana hura wutar. Bakin nata kuma yana da guba, yana da poison. Ka je ka karanta littafin Hayatul Hayawanul Kubra Na al-Imam al-Allamatu Damiri ya ce ita tsaka daga cikin sharrinta ga ɗan adam, idan ta samu ɗan adam yana bacci sai ta ƙoƙarin busa a idon shi, sai ta tsiyaye idanuwa. Idan bata samu ɗan adam ba, ta samu duk abin da yake gari kamar gishiri da kakkiyan kaza, sukari, sai ta birgima a kai. In ta birgima, ta birgima, sai ta tafi. Ɗan adam yana ci, sai cuta albaras sai ta ainihin kama shi, duk jikin shi sai ya rikice. Shine ainihin fata ta dabbare dabbare, ta rikice haka. Duk yana daga cikin sharrin tsaka kenan.
Hakika wannan duniya babu masauki a cikinta ga wanda ya fahimce ta, amma kaɗan ne waɗanda suke raye a cikinta suka gano ta. Yana daga cikin abu mai wahalar ganewa wannan duniyar, ba inda muka sani sai ita, amma wallahi ba mu iya ta ba. Da a ce mun iya duniya irin yadda duniya ta iya mu, da mun san yadda za mu zauna da ita. Amma duniya ta iya mu, shi yasa ta zamar da mu kamar rayuwar bariki, wannan ya shigo, wannan ya fita, ita kuma tana nan daram. Ta ɗabi mutane iri-iri, ba irin mutumin da bata gani ba. Idan mutumin kirki ne, ta ɗabi annabawa, wasu siddiƙina wa shuhada wa salihin. Idan mutanen banza ne, ta kwashi munafukai, ta kwashi azzalumai, ta kwashi kafirai, ta kwashi zindiƙai. Duk irin wanda zaka gani a yanzu, ta ga irin waɗanda suka fi na yanzu. A kufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Duk mutumin da yake takama da wani abu da zai taka ƙasa a yanzu, akwai wanda ya fi shi wannan abun kuma ya taka ta, daga baya ta taka shi ba a sake.